Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kubura furzar da lemon da ke bakinta ta tare da cewa, me kike shirin aikata mana haka? Kashe ku zan yi, wannan warin gas ɗin da kike ji, tukunyar gas ɗin ki ce na buɗe. Na san zuwa yanzu ya karaɗe ko ina da ko ina. Na fi son a yi mutuwar kasko, ɗa kwance uwa kwance, kamar yadda na ɗau alwashi. Ni ma na fi son in rasa raina matuƙar burina zai cika. Cike da tsoro Kubura ta miƙe tsaye tana zaro ido tare da cewa, kin kuwa san me kike yi Kaltum? Rai fa za ki kashe. Menene amfanin hakan? Wallahi Allah ba zai bar ki ba, wuta za ki je. Da Allah malama dakata, Kaltum ta katse ta. Sannan ta ci gaba da cewa, ke har kin san Allah? Na san ke abin da kika aikata min aljanna za ki ce. Aljanna za ki je ko, tunda aljanna gidan ubanki ce. Muguwa kawai mai zuciyar 'yan wuta. Na fi son tun a duniya wutar Allah ta fara kama ki kafin ki je ki tarar da babbar azabar ki. Jin haka ya sa Kubura ruga da gudu ta nufi hanyar fita tare da ihun a taimake ta. Sai dai bata yi sa'a ba, don duk ƙofofin da ta ji a kulle gam take jin su. Ganin haka ya sa ta saduda ta dawo ta zube ƙasa kan gwiwarta kusa da Kaltum. Tana roƙonta akan ta yi haƙuri ta yi mata rai, wallahi ba za ta sake ba. Kaltum na kuka ta ce, lokacin neman afuwa ya ƙare miki Kubura. Yanzu lokacin girba abin da kika shuka ne. Tana gama faɗin haka ta kunna ashanar da ke hannunta. Kubura na ihu tana neman taimako, haka Kaltum ta cilla wutar ashanan nan. Nan take wuta ta fara ci ko ina da ko ina ya kama a lokaci guda. Wuta ce take ta faman ci a sashen Kubura sosai. Nan da nan hankalin mutanen ciki da na wajen gida ya dawo. Wani dum kake ji kamar taya ta fashe. Wannan ƙarar ne ya sa Daɗi da ke gadin ankarowa. Da sauri ya taso don ganin me ke faruwa. Kafin ya ƙaraso sai mutane ya gani suna shigowa. Ga gate an buɗe, motar kashe wuta ta shigo. Ai da gudu shi ma ya isa. A hankali hayaƙi ya fara zagaye ɗakin ƙasa inda Hajar ke kwance. Tari suka fara yi ta da Hasina. Suzy da ke ban ɗaki da sauri ta fito don ganin me ke faruwa. Ai fa nan ta ga hayaƙi. Ko gabanta ba ta gani sosai, tari ta fara yi sosai tana ƙoƙarin kiran sunan Hajar da na Suzy. Da lalube har ta isa bakin gadon ta lalubo hannun Hajar ba tare da tana ganin gabanta ba saboda hayaƙin da yayi yawa a ɗakin. Ƙoƙarin kiran juna suke yi yayin da mutanen waje ke ƙoƙarin fasa ƙofar don shiga ceton rai. Dadi sai faɗi yake, ‘ya'yana na ciki, ku taimake ni, ku taimake ni ‘ya'yana. Wannan wace irin masifa ce? A karo na farko dukiyata, yanzu kuma ‘ya'yana, na shiga uku ni Musbahu. Na ga ta kaina. Ihu ya fara yana kiran sunan Hajar kafin ya shiga kiran sunayen Suzy da Hasina. A wannan karan Daɗi kusan zautuwa yayi, dan yana ji yana gani wuta na ci ga 'ya'yan shi a ciki. Ƙarshe faɗawa yayi da shi ake ta ƙoƙarin ganin an buɗe ƙofar baya, amma ba alamun ƙofar za ta buɗe. Da ƙyar masu ƙoƙarin ceto rayuwar iyalan Daɗi suka yi nasarar fasa ƙofar baya. A lokacin har wuta ta fara ruguza ginin. Sama suka nufa ƙofar da suke iya jiyo ihun Kubura. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen buɗe ƙofar, amma ina, hakan bai yiwu ba. Dan Kaltum ta datse ko'ina da ko'ina. Bayan mukulli sai da ta saka har da wani kwaɗon. Hakan ya yi tasiri da kuma wutar da ke ci a wannan lokacin. Ganin da suka yi wutar sai ƙara ruruwa take yi. Gashi ba su iya ciro ko da mutum ɗaya ba, yasa suka bar wannan ƙofar don dole suka koma ta ƙofar da su Hajar ke ciki. Sai da suka yi da gaske kafin suka yi nasarar ɓalle ƙofar. Da taimakon Allah suka iya ciro mutum biyu daga ciki da ba a iya tantance ko waye sakamakon ruɗani da kuma yanayi na tashin hankali da ake ciki. Ana fitowa da su daidai lokacin da motar asibiti ta ƙarasa. Kai tsaye asibiti aka wuce da su don ba su agajin gaggawa. Sannan suka koma a karo na biyu don sake ceto sauran mutanen da ke ciki.
Sai dai ina, a wannan karan ba hanyar shiga don kuwa wutar ta kama ko'ina da ko'ina. Wani daga cikinsu mai suna Auwal ne yake ƙoƙarin ganin ko ta halin yaya ya kutsa don ceto rai. A daidai lokacin da ya kai jiki zai shiga ciki, wata katangar da ke faman ci da wuta ta ruguzo masa sai a kan ƙafarsa. Da sauri mutanen da ke wajen suka ƙaraso suka ɗauke shi, yayin da masu kashe wuta wato fire service ke iya ƙoƙarinsu na ganin sun kashe wutar. Suna ji suna gani haka wuta ta ci gaba da ci. Jim kaɗan suka jiyo wata ƙara alamar kayan cikin mutum ya fashe. Duk wanda ke gurin sai da ya razana. Wasu daga ciki har zubar da ƙwalla suke yi don tsabar tausayi. Ba a jima ba aka ƙara jiyo wata ƙarar ta biyu. Cike da gigita Daɗi ya kukan kura yana so ya faɗa ciki. Yana faɗin, "Rayukan ‘ya'yana, Allah ka taimake ni, ku bar ni in shiga in ciro yarana, kuna kallo wuta na cin iyalina." Haka Daɗi ya dinga sumbatu iri daban-daban. Kusan duk wanda ke gurin sai da ya tausaya masa. Ƙarar sautin fashewar aka ƙara ji a karo na uku. A wannan karan Daɗi yanke jiki ya faɗi sai da aka kwashe shi a ƙasa sumamme aka yi asibiti da shi. Wannan al'amari ba kaɗan ba ya masifar tayarwa da mutane hankali. Har kusan yamma kafin aka samu nasarar kashe wutar da ke ciki. Da ƙyar aka yi nasarar zaƙulo gawawwakinsu don kusan sun ƙone ƙurmus. A irin ƙonewar da suka yi bana tunanin ko rayuwa suka yi za su yi wani amfani a duniya. Mutuwar ita ce hutu a gare su. Gawar mutum uku aka fitar wanda ba a iya tantance su waye da waye ba. Nan da nan gari ya ɗauka. Alhaji Jamil shine wanda ya ruwa ya tsaki a kan mamatan. Washe gari da safe aka sallaci gawawwakin aka kai su gidansu na gaskiya. A nan sai dai mu ce Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kwanan Daɗi 3 a asibiti bai san inda kanshi yake ba. Alhaji Jamil ne ya kira Hajiyar Daɗi ya sanar mata. Ba shiri Hajiya ta taho Sokoto hijab ma a bebe. Alhaji Jamil ne ke kula da Daɗi yayin da Hajiyar Daɗi ke kula da sauran majinyatan da ba su ƙone ba, sai dai sun jigata sosai haɗi da ƙananan raununnuka. A rana ta huɗu Daɗi ya farfaɗo, kuka sosai yake yi na rashin 'ya'yan shi, don shi duk a tunanin shi gaba ɗaya ba a fidda kowa ba. Don idon shi ya riga ya rufe ba zai iya tantance lokacin da aka fito da wasu ba, balle har ya iya sanin ko su waye daga cikinsu. Hakuri Alhaji Jamil ya shiga bashi tare da yi mishi nasihohi akan ƙaddara. Sosai Alhaji Jamil ya wa Musbahu nasiha. Wannan nasiha ba kaɗan ba ta shiga Daɗi. Hajiya da ke gefe ita ma ta karɓe shi sai abin da Allah bai ba ta ikon faɗa wa Daɗi ba na kalmar nasiha da rarrashi. Daga ƙarshe ta ce, Musbahu, baka taɓa baƙanta mun ba. Ban taɓa riƙe ka a raina ba ko da sakan ɗaya. A koda yaushe addu'ata da albarkata na tare da kai. Ba za ka taɓa ganin ba daidai ba insha Allahu. Lafiya za ka gama da wannan duniya. Wannan kalma ba kaɗan ba ya sake. Wannan kalma ba kaɗan ta kwantarwa da Musbahu hankali ba. Satin Daɗi 2 aka sallame shi daga asibiti. Ranar da aka sallame shi Alhaji Jamil ya ce ya zo ya raka shi. Yana so zai dubo wani a cikin asibitin. Ba musu Daɗi ya bi bayan shi. Sallama suka yi tare da shiga ɗakin majinyata. Hajar ce a kan gado ɗaya, ɗaya gadon kuma da ke gefe Suzy. Ga Hajiya a zaune a kan kujera tare da Auta. Da mamaki Daɗi ke bin su da kallo. Murza ido yayi yana so ya tabbatar da abin da yake gani. Ganin kamar yana shakku ya sa Alhaji Jamil ya janyo hannun shi suka zauna daga gefen kan gadon da Suzy ke kwance. Cike da al'ajabi Daɗi ya ce, Hajar, Hajiya ƙarama, dama ba ku mutu ba? Murmushi Hajar ta tare da cewa, Allah ya raya mu Daɗi. Dariya maganar ta ya ba mu kowa. Suzy ta ce, Daɗi, ya jikinka? Tsabar farin ciki ya sa Daɗi ya ma kasa amsa ta. Sai bin su yake da ido kamar yau ya fara ganin su. Hannu ya ɗaga sama tare da godewa Allah ya kuma sake gaskata maganganun Alhaji Jamil. Gashi yanzu Allah ya dawo masa da wasu daga cikin ahalin shi a lokacin da ya fi buƙatar ganin su. Sai dai kuma sai yanzu ya lura ai babu Hasina a cikin su. To kenan ita ta mutu? Hajiya ce ta ce, ka gani ko? Dama mun bari ka samu sauƙi ne tukunna ka zo ka gansu.
Amma hakikanin gaskiya da aka ce maka kowa naka ya mutu ba gaskiya ba ne. Allah ya fitar maka da wasu daga ciki. Kaga shi Allah ba a yanke rai da rahamarsa, rahama da ni'imarsa kewaye take da bayinsa. Sai dai mu yi haƙuri. Sai kuma ta fara hawaye domin Hasina mun rasa ta. Shi ma nan Daɗi ya zauna ya kasake ya fara hawaye. Dukkansu suka yi jungun-jungun. Nan ya ɗaga hannu aka yi wa Hasina addu'a tare da mata fatan aljanna ce makoma. Sai a lokacin su ma mutuwar Hasina ta ƙara dawo musu sabuwa. Dan saboda jimami ma da aka je aka yi, dan saboda jimami da halin da ake ciki, ko zama jana'iza ba a yi ba, suna asibiti. Jinjina kai Daɗi ya yi, cikin zuciyar shi ya sake godewa Allah. A fili ya furta, lalle Allah kai ne abun godiya. Allah ka ji kan yarinya ta Hasina. Suna zaune likita ya zo ya kawo takardar sallama ta sa Hajar tare da magungunan su. Haɗi da shaida musu cewa Hajar ta dawo sati na sama a sake duba ta. Alhaji Jamil ya tambaya ko da wata matsalar ne. Likita ya mika mishi sakamakon gwajin da aka yi wa Hajar. Karɓa Alhaji Jamil ya bayan ya karanta ya saka a aljihu. Gaba ɗaya suka ɗunguma a mota zuwa gidan Alhaji Jamil. Hajar na ganin an ɗau hanyar da ba na gidan Daɗi ba, ta cewa Alhaji Jamil da ke tuka motar, "Abu Samir, ina kuma za mu je?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Gidana za mu je mana." Girgiza kai ta tare da cewa, "A'a, dan Allah ina so mu je gidan Daɗi, akwai abin da nake so in ɗauka." Gaban Daɗi ne yanke ya faɗi lokacin da ya ji Hajar ta ce a je gidan shi. Ba kaɗan ba ya tsani ya ji wani labari akan gidan, balle har a ce wani abu ya sake kai shi gidan. Alhaji Jamil bai ƙi ta tata ba, haka ya karya motar zuwa gidan Daɗi. Har sun kai ƙofar gida Barista Kabir ya yi wa Alhaji Jamil waya akan yana babban asibiti, wanda shine mai bincike akan kes ɗin gobarar gidan Daɗi. Komai na tafiya ne a ƙarƙashin kulawar Alhaji Jamil. Alhaji Jamil ya ce masa ya same shi a gidan Daɗi yanzu. Fakin ya a ƙofar gidan tare da kashe motar. Dukansu suka fito suka shiga gidan a tare. Alhaji Jamil ne ya ce su nufi sashin baƙi don shi ne kaɗai a gyare kuma babu abin da ya same shi. Gaba ɗaya suka nufi nan sashin suka yi masauki. Gaba ɗayansu can suka nufa kai tsaye banda Hajar da ta zagaya ta bayan gidan, da alama ma gidan gona ta nufa. Lubabatu na jin zuwansu nan da nan ta isa sashen har tana faɗuwa. Kuka ta rushe musu da shi tare da jajanta musu kan abin da ya faru. Wani irin kallo kowa ke binta da shi wanda ya sa ta sha jinin jikinta. Da mamaki kowa ke jinjina rashin kunya da rashin ta da irin na Lubabatu. A ce duk abubuwan nan da suka faru, duk sintirin nan da aka yi ta yi na asibiti, babu ita ba labarinta, ba zuwa ba aiki. Ai ko ita ce Hajiya Suwaiba uwar Daɗi, za ta rarrashi zuciyarta ta zo idan mata ce duk raɗaɗin abin ne bai gama sakinta ba. Haka kowa dai ya share ta, idan ta kamo wancan batu ta saki sai ta kuma kamo wani. Duk dai na borin kunya ne, babu wanda ya ce mata cikanki. Gara ma Hajiya har ta iya amsa gaisuwarta. Miƙewa ta tare da cewa, "Bari in kawo muku ruwa." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta bar falon. Auta ce ta ce, "Ni Hajiya bacci nake ji." Hajiya ta ce, "To mu je ciki. Daga nan ma ma yi alwala don na ji kamar an fara kiran sallah." Alhaji Jamil ya ce, "Mu ma bari mu je mu yi sallah Hajiya. Muna dawowa yanzu." Hajiya ta ce, "To a da lafiya Jamilu." Daga nan Daɗi suka fita zuwa masallacin da ke cikin gidan shi. A cewar Alhaji Jamil, idan suka fita masallacin waje mutane za su ta zuwa musu jaje. Kuma yanzu ya fi buƙatar Daɗi ya samu hutu kamar yadda likita ya jaddada masa. Fitowarsu ya yi daidai da isowar Barista Kabir, a tare suka shiga masallaci. Bayan sun fito sun jima suna tattaunawa kafin suka ƙaraso. Don Barista Kabir ya yi wa Hajiya jajen abin da ya faru. Hajiya na ɗaki kan sallaya Suzy ta shigo ta ce mata, "Hajiya, ki zo an yi baƙo." Shafa addu'a Hajiya ta tare da cewa, "To gani nan zuwa." Ta faɗa tare da miƙewa ta nufi falon. Barista da ke zaune kan kujerar mazaunin mutum ɗaya yana ganin Hajiya ta fito.
Har ƙasa ya tsuguna ya gaishe ta tare da jajanta mata kan abin da ya faru. Barista Kabir ba tun yau ya san Hajiya ba, da kuma tarin alkhairan da Hajiya ta yi masa a rayuwa. Don karatun da ya je yayo game da shari'a a ƙasar waje, Allah ne sanadi, Hajiya ce sanadi. Don ita ta biya masa komai da komai, ba tare ma da Daɗi ya sani ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba zai taɓa iya manta da Hajiya ba. Aurensa na farko ma Hajiya ce ta nema masa, ta kuma yi mishi komai, duk a sanadiyar zaman shi abokin Daɗi tun ƙuruciya. Kuma an yi zaman mutunci da iyayen shi lokacin da suke raye. Wanda Allah ya yi wa matar tashi rasuwa wajen haihuwa bayan ta haifa masa ya mace wacce ta ci sunan Hajiyar Daɗi, suna kiranta da Hajiyayye. Zaman lafiya da soyayyar da Barista Kabir ya da murgayiya matar shi ya sa ya kasa ƙara aure sama da shekaru 7. Kullum jiya yau Hajiya ta yi masa faɗa, amma ko da yaushe maganar Barista Kabir shine shi fa gani yake ba zai taɓa samun wacce za ta maye masa gurbin matarsa ba. Daga ƙarshe ma da Hajiya ta matsa masa sai ya ce ta sake nemo mishi. In dai ita ce za ta nemo masa, ya yi mata alƙawarin zai yi aure don ba ya da shakku ko haufi akan zaɓin Hajiya. Tun daga wannan lokacin Hajiya ta sarara masa, don a cewarta ita ma sai ta yi bincike mai tsawo akan wacce za ta samo mishi. Don ƙaunar da take yi wa Barista Kabir yasa ba ta son duk wani abin da zai zo ya kawo wa rayuwar shi cikas. Tana kuma son shi da ƙaruwa kamar yadda take son Daɗi da abin da ta haifa da abin alkhairi. Wannan kuma na cikin karamci irin na Hajiya, duk wanda zai zauna tare da ita to fa lalle ne ya san kirkinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.